Littafin Aƙidar Mu kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salman yayi ya ce, ta yaya za su sace bayan sun yi magana da Baba ya musu alƙawarin zai ba su kayansu? Tsinke wayar ta yi, ta ma kashe wayar gaba ɗaya domin ta san Salman ba zai taɓa ganewa ba, don haka babu amfanin ta tsaya tana yi masa bayani. Wanda ya gabata ana muka dakata, na gode sosai. Mu wuce kai tsaye next domin mu ji abin da zai faru. Na gode. A asibiti aka shirya mota da za a tafi da Mimi asibitin mahaukata kafin ƙarfin alluran da aka mata ya ƙare, inda Gwaggo Hanne da Gwaggo Jummai ke tare da ita duk sun wani yin fuskan tausayi sosai. Dada ta yi kuka kafin ta tausaya wa Mimi, inda ta shirya domin ta je ta jira su a asibitin mahaukata kafin su shigo. Shiru Safuwan yayi yana riƙe da kansa, duk tunani ya cika shi, ya fara rasa mafita akan matsalarsa. Wannan kenan. Da sauri ta yi shirinta na zuwa kamfanin, tana son haɗuwa da su gaba ɗaya, sai dai message ne ya shigo mata. Da sauri ta duba, shiru ta yi cike da ruɗani, ta masa reply. Ajiyar zuciya ya yi ya ƙara mata message, ta koma kujera ta zauna, ta ƙara masa message, ya duba. Sun yi musayar message ya kai 10 kafin ta ajiye wayar. Ta yi shiru, ajiyar zuciya ta yi, ta kwanta kan doguwar kujerar falon tana lumshe idanuwanta. Ko 10 minutes bata yi ba ta ji ana kwankwasawa. Ta tashi ta buɗe, Najawa ta karkace ta shiga falon ta yatsuna fuskanta. Momi ta mai da ƙofar falon ta zauna kan kujera ta rufe gaban ƙofan ɗin kanta. Najawa ta fara magana, muna sane da duk wani ƙulle-ƙulle da kike yi a baya, kina mugun cin darajar Hayat, amma a yanzu idan har kika bari muka gano akwai hannunki cikin satan yaran nan, wallahi zaki sha mamaki abin da zai faru. Okay? Momi ta ce. Najawa ta juya ta fita a fusace. Wannan kenan. A asibitin mahaukata an anshi Mimi, tabbas an samu taɓin ƙwaƙwalwa, tsabar damuwa da ya mata yawa, inda dafta ya ce sai da safe za a mata gwaje-gwajen ƙwaƙwalwa. Suka ce su a nan za su kwana. Dada suka koma gida domin yi musu abinci. Wannan kenan. Yau 5 week da haihuwar Mimi, sannan da ɓatan yaranta, wanda a ɓangaren ƙwaƙwalwanta babu wani ci gaba har now. Tana asibiti, abin ya dawo kowa tausayinta yake yi. Ji ta kan zauna shiru something ta yi tana tunanin abu tana kuka. Suka kowa yanzu tausayinta yake ji sosai. Hankalin Safuwan ya tashi, ya kalli mamansa ya ce, mama, anya Mimi za ta warke? Ajiyar zuciya ta ita ce, ba na son sakarci, dole za ta gaji ta haƙura ta warke. Kuma ma mun yi magana da yaya, ya ce tunda ba dukkan mutane ko fisge-fisge suke take yi ba, to in dai ka amince nan kafin azumi sai a ɗaura muku aure, kaga ta warke a ɗakinka. Shiru ya yi kafin ya ce, mama, har yanzu fa da kwai aure wancan a kanta, auren wancan kanta, dole sai ya sake ta. Dole sai ya ce ya sake ta. Ta ce, ka bar min komai a hannuna, baba yana sane da abin da yake yi. Okay? Safuwan ya ce, ya miƙe ya fita. Ta bi shi da kallo, duk ya susuce akan Mimi, ba ƙaramin son ta yake yi ba. Ta yaya za ta tabbatar ya sami Mimi? Wannan kenan. Dare ne sosai, kusan 2:05 AM, ta ji ana lalubanta kamar cikin mafarki. Wani filin ne wanda da halitta ɗaya take kasancewa. Ta ji wani filin, ta yi ta ƙoƙarin buɗe idanunta, abu ya ci tura, sai dai saƙonsa da ke bin ƙwaƙwalwanta. A hankali ya zame rigan jikinta ya fara tsotsar nonuwanta, wani irin tsotso da ta ji tana shirin shiɗewa. A hankali ya kwantar da ita yana ci gaba da tsotsarta har ya zo cibiyarta, ya zo kindinta, ya buɗe ta. Shafa horonsa ya shiga yi.
A gabanta. Tana ta sauke ajiyar zuciya, ya shigar da kansa, ta saki numfashi, ya ɗaura bakinsa kan nata, ya fara haƙarta. Ta saki kuka tana ɗagowa, sai dai sam ta kasa gane inda take. Shi kuwa ya shiga shan fuskanta ko ina, idanuwanta, hancinta, bakinta, komai yana wani irin harkaɗawa sosai. Ya ji a ƙwalla baby baby ears, wani abu da ke sanya masa nishaɗi, kamar taya shi, kamar ya lashi kumatunta. Yana kallon yadda idanuwanta ke lumshewa, ba ta san me ke faruwa ba. Cinta yayi sosai kusan 3 hours, sai dai zuwa lokacin jikinta ya gaya mata, duk da bata cikin hankalinta. Sai dai ya ci ta a kwance, a karkace, a goho ya ci ta, har shi kansa ya fara kuka. Kukan daɗi ya masa yawa, tare da ƙara tabbatarwa kansa domin sa aka halicce ta, sabida tana jure shi a kowane hali ya kawo, yana iya kawowa. Ya rungume ta yana tsotsar kunnenta, sai dai komai ya lafa, ya ɗago ta yana kissing ɗinta tare da furta, "Zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Wannan kenan. Da safe ne kamar koyaushe likita ya buɗe ɗakin Mimi domin Goggo ta mata wanka, saboda ma ana saka ranar sallamar su cikin satin. Goggo na ta ɗago ta tana mamakin yadda har cikin hauka Mimi bata daina mafarkin Hayat ba. Shiru ta yi tana tunanin wani irin so ne na mutuwa Mimi ke yi wa Hayat. A hankali Goggo ta ɗago ta, ganin ruwan maniyyi sosai jikinta zuwa gabanta. A hankali ta buɗe idanuwanta da suke nutse tsabar wani azaban tsami da ta ji gindinta yayi. Ta saki ƙara tana furta, "Wayyo, wayyo." Ɗora hannunta kan gabanta Goggo ta yi cikin tausayawa ta ce, "Mu je na miki wanka, mafarki kika yi." Ta ɗago ta suka nufi toilet. Wannan kenan. Kallon Abu Anur na Jawa ta yi ta ce, "Abin mamaki shine babu wanda ya shiga asibitin a ranar naƙudar nata illa iyayenta, kuma su suke tare da ita har ta haihu." Ta yi shiru kafin ta kalle su ta ce, "Sai dai tana fara binciken wa ya sanar da Yasmin Mimi na naƙuda, domin ta isa asibiti da sassafiyar ranar." Duk abin na ba su mamaki. Abu Alham ya ce, "Wallahi duk ranar da kika gano mai hannu ciki, ko ubanta ne, sai ya fuskanci hukunci, domin ya dawo mana da komai baya." Wannan kenan. Kallon mutumin matar ta yi ta ce, "Ka tabbatar likita ya zo ya duba su." Mutumin ya ce, "Hajiya, ita macen ce tafi ɗan uwanta zafin jiki, domin da yamma yayi madam ta ce sai ta fara kuka har safiya." Shiru ta yi kafin ta ce, "Zan turo wani ɗafta ya haɗa su, sannan a canza musu madara." "Ok," ya ce. Ta ce, "Za a maka alert anjima." "Na gode, Hajiya." Ta ce, "Babu komai." Wannan kenan. Yau satin su 3 da dawowa gida, a yayin da Baba ya shigar da tambaya kotu da gudun manyan malamai, domin maman Safuwan ta ce masa babu da shi Safuwan zai auri Mimi a haka, babu da ma Safuwan zai auri Mimi a haka, domin shi ya fi kowa cancanta da ita, duk da tana cikin taɓin ƙwaƙwalwa. A duk sadda Dada ta ɗauke ta su fita, sai ta samu mai so. Haka ya ƙara daga hankalin Baba, sabida ba a gane tana da ciwon sai an zauna sosai da ita. Hakan ya ƙara ɗaga Baba hankali, ya kuwa shigar da maganan gun manyan malamai domin jin ta bakin su a kan lamarin. Wannan kenan. A Iran Hayat ya fara zuwa aiki yanzu, sai dai sir baya magana da kowa, sai dai ya yi alama, kuma Wai ya manta duk rayuwarsa ta baya, domin ko da wasa baya tuna komai. Hakan ne ya ƙara kwantarwa danginsa hankali, kuma ya dawo gaba ɗaya gidan kakansa da zama. Hakan ya musu daɗi sosai. Wannan kenan. Duk ana cike ne a falo ba, Baba tana kusa da Dada. Fauza, Laila suka shiga da waina fulawa da suka gama soyawa. Dada ta ce, "Laila, ba ni na Mimi." Laila ta miƙa mata. Dada ta fara bata tana ci har ta kusa cinyewa, ta fara wani irin kakari kamar ta shiƙe. Dada ta fara buga mata bayanta, inda a ƙarshe ta daka amai gaba ɗaya. Wainan nan duk suka fara kallonta da sauri, ganin 'yan kwana biyun nan ba ta iya cin komai, malaria ya taso mata gaba. Dada ta miƙe tana riƙota, suka je ta gyara mata jikinta, ta kwantar da ita, ta fito ta dama mata koko. Wannan kenan. Sai dai abin mamaki, shi ma ta amayar da shi tas har da kore-kore. Kamar wasa cikin kwanakin komai Mimi ta ci sai ya fita, inda Laila ta labarta mata. Mama Safwan ta kuwa kamo hanya ta zo ta cewa Baba a mayar da Mimi asibiti. Dada ita ma ta ce, "Gaskiya ne malam, kwanan nan jikinta ya ƙi daɗi, ko har da typhoid ke damunta." Baba ya ce to. Dada da abin da suka kai ta suka shirya suka wuce asibiti. Kai, wannan jaruman ba tana cin ubanta yadda ya kamata. Kai, to ai kenan, kar ku manta ni na ku Dan Bello, wannan mara jin maganan nan. Na gode sosai. Dafta ya ce zai mata test biyar. Dada ta ce, Dada ba tare da ta san wanne da wanne ba ta ce ai. Aka ɗiba jininta aka wuce can. Kusan 2 hours Mimi ma na kwance jikin Dada. Dafta ya zo ya miƙa wa Dada result, ta buɗe ta zaro idanu ta yi tana kallonsa. Da ƙyar ta iya fisgo magana ta ce, "Dafta, ciki?" "Eh," dafta ya ce yana kallon Mimi, ya ce, "Kuma da alama zai wahalar da ita ko?" Goggo ta ce, Goggo ta anshe ta ce, "Ciki likita? Ciki wani irin ciki?" Sati 9 kenan da haihuwarta. Murmushi likitan ya yi, ya kalli Goggo ya ce, "Mama, ai wannan ba abin mamaki ba ne, akwai tana buƙatar kulawa da hutawa." Mugun tashin hankali Goggo ya yi ta ce, "Likita, da gaske ciki take da shi?" Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas kuwa mama, bari na je, ina da mutane da ke jira na." Kallon kallon suka shiga yi cikin tashin hankali, me kuma ke shirin faruwa? Ta ina Mimi ta samu ciki? Kuka suka fara yi ɗan kusu. Dada ta sake tana kiran sunan Allah. Wannan wani irin masifa ne? Ta kalli Mimi da bata ma san me ke faruwa ba. Kallonta Dada ke yi, ita ma san bata san me ke faruwa ba. Mugun tausayinta ne ya kama Dada, ta fara hawaye sosai. Tata ko ce yaya za su fuskanci Baba da wannan sabon tashin hankali? Ita kuwa Goggo binta kawai, binta kamar an shuka ta. Tun da dokta ya furta ciki, ƙwaƙwalwanta ta tsaya. Sai yanzu kukan Goggo Jummai ya dawo da ita, inda ta tsurawa Mimi idanu, ta rasa me za ta yi tunani. Wannan kenan. A makeken ofis ɗinsa ya kalli kawunsa ya murmushi. Abu Nur ya ci gaba, "Suna tallan kamfanin, na ga kuma kana son ƙasar, shine na yi tunanin za ka so, duk da a nan za mu buɗe reshenmu, ya so sai ka tsara shi a yadda kake so ko?" Murmushi ya yi cikin murmusawa mai kamar Tilasta shi yin magana ya furta, "Okay." Abu Nur ya ji daɗi, ya faɗa tunanin yadda tunda Mimi da Yasmin suka fita rayuwar Hayat ya ƙara kusanci da su. Abu Nur ya bashi takardu ya duba kaf, ya yi signing wanda zai ya wuce. Wannan kenan. Ko da su Dada suka dawo suka faɗa wa Baba abin da ya faru a asibiti, Baba ya rasa mai zai yi, inda Dada ta ce, "Don girman Allah Malam, a wannan karon mu bi komai a hankali, kada mu sake shiga wani masifa. Ba mu fita wani ba da farko, har yau babu labarin yaranta. Sannan ni ina ga an samu kuskure ko result ɗin wata ya ba wa Mimi." Gwaggo ta ce, "Ni ma ina ga haka ne, sai dai yawan aman da take yi, ki duba idanunta, ga ƙirjinta sun fara cika." Gwaggo ta saki kuka tana kallon Baba ta ce, "Yaya, na tabbata wannan shegen likitan ne ya yi wa Mimi fyaɗe." Maman Safuwan duk suka kalli Gwaggo tana kuka ta ce, "Shi nake zargi, saboda haka kawai kawai nakan ga ya fi kula Mimi akan sauran marasa lafiya." Shiru duk suka yi, sai Dada ta furta, "Malam, duk wannan abubuwan ishara ne. Yarinyar nan tana da mijinta, tana matuƙar so da ƙaunarsa, kuma na tabbata shi ma haka yake matuƙar son ta da ƙaunarta. Kuma Ubangiji ya fi mu sanin aƙidarsa, amma ya ƙaddari aurensu har da rabo duk da bambancin aƙidar mu da tasa. Allah shine ya shiryar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Wataƙila Mami ce za ta zama sanadiyar barin aƙidarsa ta gado. Ya kamata a ce mu sassauta, mu fuskanci, mu ba shi dama mu ga kamun ludayinsa." Baba ya daka mata tsawa dip ta haɗiye ya furta, "Wallahi in kika bari na sake jin an meeting da magana mahaukaciyar ta inda bari ta yi ta koma hannu wannan ɗan shi'ar da na bari ta koma hannun wannan ɗan shi'an ɗin, na tabbatar miki zaki nadama mara iyaka, saboda baki damu da mutunci da daraja ba. Ko yanzu ba zan taɓa ba wani aurenta ba in ba Safuwan ba, saboda abin kunyar da ta riga ta jawo mana a zuriyarmu har abada abin gori ne na gidanmu. Ta ɗaura aure da wani daban ɗan Shi'a. Sannan wannan cikin za mu nemi mafita a kansa, kuma kada wata mata ta zo ta bani shawaran da ban tambaye ta ba. Ya fita falo, duk shi ma ya fara zama kamar mahaukaci. Wannan kenan. A hankali da ta ɗaga Mimi zuwa ɗakinta, duk suka ja jiki suka yi sake-sake a cikin gida. Wannan kenan. Kuka take sosai, aka bata madara ta ƙi sha. Shi kuwa ɗan uwanta yana ta baccinsa. Kallon mutumin tai ta ce, "Wannan yarinyar tana da ƙawa zuci, gaskiya za mu daɗe muna wahalar ta kan ta saki jikinta." Shiru yayi shi ma yana kallon kyakkyawar Balarabiyar yarinyar. Wannan kenan. Baba da kansa ya je asibiti mahaukata da ya ce yana son ganin dokta ɗin ya kula da su Mimi, sai dai abin mamaki, oh sorry, Baba da kansa ya je asibitin mahaukata ya ce yana son ganin dokta ɗin da ya kula da su Mimi, sai dai abin mamaki da tashin hankali aka ce masa likitan ya bar aiki a washe garin da aka sallami Mimi. Baba ya ce a bashi adireshinsa, sai dai ƙarin abin mamaki Babu komai na likita a asibitin, su kansu sun yi mamaki a gurin, sai dai wata colleague ɗinsa ta ce ta san gidansa. Baba ya ce to ta shiga mota su tafi can Malali. Sai dai abin mamaki, gidan babu kowa, an rubuta "For sale". Sosai Baba ya shiga ruɗani, ya yi wa matar godiya, ya ce Salisu su wuce. Haka ya dawo gida kansa kamar ya fashe, inda ya hango Mimi a falo. Mami Dada ta dafa ta, sai amai take yi kamar za ta fidda kayan cikinta. Shiru yayi yana kallon su kafin ya wuce falonsa. Ta yi kenan duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Amma fa idan likitan nan ne ya ci ta fa, akwai cakwakiya ba. Likita ma ya kalla fara kyakkyawa kenan ya ci gindinta. To aiki ya kwana kenan, kai bai kenan. Na shiru ni ɗan Bello.